Amaryar Maɗagwal.
Daughter, ba ni wuri da ni da shi mai tattaunawa man to man. Matso nan kusa. Kuka kake yi? Zan baka diyata on one condition. Idan har wani abu ya same ta, ka tabbatar da cewa ko da kuwa ƙarzane ne, gaba ɗaya dangin ku sai na yi eliminating ɗinsu.
Eh, me kenan?
Ina nufin zan kashe su gaba ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuka kake mun? Ka sa wannan magana da na gaya maka a kanka kuwa?
Ya shiga cikin jinin jikina da ƙwaƙwalwata duk ya shiga.
Ya yi kyau.
Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na shiga tsaka mai wuya, na kasa tafe ko in tsaya.
Yaro.
Ya kake? Ka yi haƙuri, ka san yadda na saba da ɗiyata, idan ban ganta ba ba zan ji daɗi ba. Abinka da manyan sojoji. So I have to come and see her. Shi yasa na ce bari in zo domin in ganta. Saboda haka kira mai ita.
Wallahi baba, an yi rashin dace. Ta tafi makaranta. Ka san kai ka ce mun bata ta ci gaba da karatunta.
You are right.
To yau suna da jaraba kuma maths suke yi. Ka san maths ta fi zafi.
You are right, haka ne. Very good of you. Haka da kai yayi daidai, ka burge ni. Ka san na saba da ɗiyata ne, so shi yasa. So kaman ƙarfe nawa kake ganin za ta dawo? Maybe zan jira ta because I need to see her.
Wallahi baba, za ta iya kai yamma. Kaga kuma ba zan bari ka zauna ka jira ta ba, baba.
Haka ne.
Yawwa.
Ba kuma ni ma ina da wasu abubuwa da zan je yi. So zan bari, so I will see. So but na ga kana ta zufa ne. What's wrong?
Wallahi aikin gida nake, baba.
Oh, very good. Me ya jirgin zuwa haka ka koma kasa?
Wannan?
Eh.
Zoɓo ne. Ka san tun da aka kawo ta baƙi, dangi, yan uwa, kowa zuwa yake da ƙawaye. To a cikin ƙawayenta akwai wata mayyar zoɓo. Wallahi na an ba ta tashanye, an ba ta tashanye. Garin ta ƙaro wallahi kawai sai ta zubar da shi a nan. To ina ƙoƙarin gogewa ne ma ka zo.
Ba da ba da. To shikenan. But ya gidan amarya haka duk shara? Ga shara duka.
Wai wannan ma da safe ne. Kafin ta tafi makaranta ta ce bari ta ɗan yi share nan.
What? You are very stupid. Diyar tawa kake sawa shara?
Wallahi baba, ba ma shara ba. Wallahi zuwa ne na tarar wasu sun taɓa mata wuƙa ta mutu.
What?
Dead. Kashe ka zan yi. Take him out. Kai shi bakin ruwan nan. Ya ta za kashe. Kai, you are bastard. Baka diya ka kashe min ita. Shigar ruwan nan. Ban bindigan nan. Da kaina zan kashe shi. Na ku ƙarasa shi. Ƙara tura shi. Now let him go. Kai, ina maka magana. Ya ta ka sa shara?
Wallahi tsautsayi, amma daga yau wai har wanke wanke wallahi zan dinga yi. Sai da na ce dama kar ta yi ma.
You better be careful.
Insha Allah.
Kuma ya na ga kayan wanki ne ko me? Daga kawo ta har ka fara tara mata kayan wanki?
Wallahi baba, ba kayan wanki ba ne, kayana ne tun na ɗakin da nake kwana, sai na tattaro su wai in yi zakatin larar da su.
Okay. So you better be careful. Idan ko ƙwarza ne ya samu ɗiyata, gaba ɗaya dangin ku sai na kashe su. I will eliminate them.
To baba.
Better.
Na shiga tsaka mai wuya, na kasa tafe ko in tsaya.
Na auro bala'i.
Kai, da Allah ka buɗe. Who are you, by the way?
Dan wahala, buɗe mana mana. Ka buɗe mana. Ko gidan babanka ne, abokinmu ne. Gidan kai.
Allah Kai Allah.
Kai. Mu je ina? Mu da gidan abokinmu. Mu da gidan abokinmu. Kai. Kai mahaukaci ne?
Waye kai?
Mu da gidan abokinmu.
Waye kai?
Kai ba gadi kake ba. Abokinmu ne fa.
Bayya ji da shi. Bayya, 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 bayya ji Ji da shi, bayya, ji da shi.
A haife mu tare. Ai mana kaciya tare.
Kaga kitse ya ma.
Kaman ya kitse, ina ruwanka? Rago ne ni da zaka sara ni?
Ga wannan nunar ranan ba.
Wa ya je ya sa mahaukaci gadi.
Eh? Kai kace in mun to ana mu shiga hala.
Ya aka yi kamar suka shigo?
Wannan kake gaya ma abu.
Ka san waye kai?
Abokin mana kai. Kai zaka
Kai.
Abokina.
Kai.
Kai.
Ka san
Je ka rufe ƙofar nan.
Ba za a rufe ba. Kai, mu wannan zai ci mutuncin mu. Har da gatari zai sara mu.
Kai, o okay. Kai ka samu garsakin ƙato shi mana wulakanci ko?
Ba haka bane ba. Ka san auren yar mai kaki dole a sa ma tsaro kai ma.
Ai ko yar igwa ne, yanda muka taso tare da kai bai kamata tare ba aka yi mana shayi ba. Kuma ka fi kowa gudu sai da aka kamo ka kai. Amma har mu za mu zo ka sa wani mai gadi ya ci mutuncin mu da gatari.
To ya zan yi?
To ba komai. Ai muna da labarin abin da aka aikata.
Na rance da Allah.
Za mu tona ma.
A
Me nayi?
Ka ma manta abin da kai kenan, akuyar da ka yanka a ƙauye. Aka rufa ma asiri ko?
Ga satar takalmin masallaci. Ko sai mun yi hands free.
Ai, ya wuce, ya wuce wannan.
Ah, mu yanzu
Ni abin da nake so ku gane, amaryan nan ma fa ba ta nan, ta tafi suna.
Okay.
Ba saboda abinci babu.
Wallahi. Ko ba ta na, wallahi yau sai na kalli zai apple.
Yawwa.
Ai ba wuta.
A tada gen.
Ai jan din ba mai.
Akwai sola a saman gidanka.
Wai kai kallon kwakwaf kake
Har inda za ka yi escape na bi na gani. Ina jin.
Yau Indiya ba sun ma toshe duk tashoshin.
Wallahi ƙarya ne, yau ne ranar farin cikin su. Mashikaran bazatan amaryan Maɗagwal. Auren ƴan sojan yi mata iskanci. Cin uban ɗan sa mai bom tarwatse. Kin mata biyayya. Ka ci uban shi ya tarwatse. Habban burus suna da shi. Yawa. An yana cin banzan. Kai. An kai. Gaskiya gane yana cin banza. Kaga wuta ko zai raina mana hankali. Nan gidan da za a rasa wuta. Ƙaramin banza yake ci.
Wai Wai Kai ba ka ganin kamar akwai abin da wai bawan Allah ka ɓoye mana wai?
gidan masu kuɗi ba. yan masu kuɗi. Wallahi ko. Ni ma ban yadda da shi ba. Sa mana kallon nan da ya magani.
Zai afulan ko?
Saka mana ita. Eh, ga nan dai. Fara danna tibin mana. Ya aka
Haka amarya uwar gin kona su.
La. La, ya kashe 'yar soja.
Wallahi ta mutu.
Ya bani.
Inna lillahi. Ya soja ka kashe.
Wallahi sai mun tona ma asiri.
Kwai ma tsaye wallahi garin ga.
Kuma ka bani ka shiga uku sai sun yi bombin din.
Sai an yi dambun
Sai ka tarwatse Maɗagwal.
Amaryar Maɗagwal, amaryar Maɗagwal.
Da a ce za ka bani dama, ko da a ce na kwana ɗaya ne, domin koya maka yadda ake yin soyayya.
Za ki iya kashe kanki saboda ni?
Zan iya sadaukar da rayuwata in dai akan kai ne, zan iya kashe kaina. Ya Allah, ka daina biye ma Biba. Domin kuwa Biba kowa ya san ta ba mutumiyar arziki ba ne.
Ina ba ki da kunya ne?
Biba, kisan kai kika yi?
Wallahi Ahmad, ba ni na kashe shi ba.
Kar ki manta ke yar kwamishina ce. Ko me kika yi zai iya tsaya miki, amma mu fa in muka ba zai tsaya mana.
Don Allah ku rufa mini asiri, Ahmad.
Duk tsantsin da ya ja ruwa, shi ruwa kan duka, Biba.
Yahaya Hamza School of Health Science and Technology ta shirya wajen ba da ingantaccen ilimi ta fannoni daban-daban, kamar su Community Health Extension Workers, Environmental Health Technicians, Health Information Management, Pharmacy Technicians, Medical Laboratory Technicians, Dental Surgery Technicians, Medical X-ray Technicians da ma sauransu. Za ku iya samun mu a Mando Kaduna, Neko Junction bayan Hajj Camp, ko kuma ku tuntuɓe mu a wannan namba kamar haka: 08030819005. Sai mun ji ku.
Kamar yadda muka sani, yau babbar rana ce wacce za a gabatar da bikin shagalin babbar yarinya 'yar kwalisa. Wannan ba wata face face Biba!
Biba yana nan tafe.